Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da bibiyan mu, barkanmu da dawowa wannan gajeren hutu da muka je na rabin lokaci, wanda in ba a manta ba muna nan kan wato gabar auren Sayyidatina Fatima radiyallahu anha tare da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, ka kwararo bayanin cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu tanadin da ya yi na raƙumansa ya zo ya tarar wato kanin mahaifinsa Sayyidina Hamza ya baje su, ya yanka su, ya ba da su kyauta. Wanda ka gaya mana har maza sallama shi ma ya zo ya masa magana, amma lokacin yana cikin wani yanayi da ba zai iya fahimtar me ake ciki ba. Sakamakon lokacin nan Allah bai saukar da haramcin shan giya da take abin nan ba. To kuma kana so ka gaya mana cewa don haka Sayyidina Ali ta nan ɓangaren ya kasance ba shi da wani abu da zai yi, amma kuma akwai waɗanda suka share masa hawaye. Su wane ne su waɗannan waɗanda suka share masa hawaye ta wannan fuskar?
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waɗanda suka share wa Sayyidina Ali hawaye a nan su ma dai wasu sahabbai ɗin ne.
Allahu akbar.
A ciki akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda wannan ya zo a Fada'il as-Sahaba na Imam Ahmad.
Allahu akbar.
Akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai kuma wasu jama'a daga cikin sahabbai mutanen garin Madina. Shi Sa'ad ibn Abi Waqqas da aka kawo maganar walima, da kaga dama tsarin musulunci haka akan yi walima don a nuna Allah farin ciki na shi wannan auren.
Gaskiya ne.
To da aka kawo maganar walima sai ya ce alayya sha.
Alayya Ta.
Sha. Mana na ɗauka wa kaina cewa ni zan tanadi ragon da za a yanka.
Allahu akbar.
Sai kuma wasu mutane a garin Madina sai suka ce mu kuma mu za mu ba da hatsin da za a yi abincin.
Allahu akbar.
To abin da kuma aka yi kenan, wannan ya kawo nashi, waɗanda suka kawo nasu, aka haɗa aka yi wannan walima mai albarka.
Allahu akbar.
Wannan kusan su ne wanda suka share wa shi
Sayyidina Ali dan Abi Talib Hawaye ta fuskar walima.
hawaye. Walima, eh. Kaga kenan in ka duba zaka ga auren tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, ta kowane ɓangare ka dube shi, Zaka sahabbai suna da wata rawa da suka taka.
Sahabban Annabi Muhammad. Ai kusan ma Malam Abdulrahman ba za ka ce wai suna da wata rawa da suka taka ba, kamar a gefe ma akwai wasu da suka taka ba su ba. Ai ce a zan za ka ke tun daga farkon auren nan har zuwa ƙarshen shi ɗin nan, to kusan babu wani abu wanda ba sahabban manzo Allah sallama da suka yi shi ba.
Babu.
Su ne suka yi shi.
Ko ina zaka same su suna da hannu sosai a cikin wannan abu.
Kwarai da gaske. To kawo kuma wannan ba ƙaramin mai da martani ba ne ba ga 'yan Shi'a da suke nuna wa mutane cewa ba a zaman lafiya tsakanin Sayyidina Aliyu da waɗannan sahabban.
Tabbas.
Tunda rashin zaman lafiya ce ta kawo wannan.
A ina?
To la'alla kuma wasu su riƙa cewa, amma misali su ce ai to ai rashin zaman lafiyan ba wannan lokacin ya faru ba.
Eh, daga baya ya faru.
Eh, daga baya ya faru.
Wannan duk shi ma ba hujja ba ce. Saboda ai ko ma bayan wato abin ya faru, kamar yadda masu sauraro in sun mana haƙuri za mu zo kan waɗannan batutuwa, za mu zo mu magana a kansu. Idan mun zo za mu ga shi ma irin ƙarairayin da aka shigar, za mu ga me su waɗanda suke wannan zamanin suke faɗa game da abubuwan da suka faru, me kuma mutanen baya suka ƙara akan waɗannan abubuwa. Shin Sayyidina Ali yana ganin wannan wato wani abu ne da zai sa ya zama duk wancan aikin da suka yi ya tafi, ko kuma a'a?
Gaskiya ne.
Kuma shin abin da suka yi sun yi ne saboda san zuciya, a'a, ko kuma kuskuren fahimta aka samu ko wani abu? Za mu zo dai kusa.
Kuma ni abin da nake faɗa ko da yaushe shine dukkan abin da aka ce yau manzon Allah shine jagoransa, kuma shine yake tsakani, shine yake nuni a yi kaza, bal shine ya zaɓa, shi ya ce suwane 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 za su yi. To wannan al'amarin al'amari ne fa wanda yake haka Allah yake son shi.
Sosai mako.
Haka Allah yake son shi.
Tabbas.
To kuma Sayyidina Aliyu, kamar da na taɓa faɗa a wani shirin, ba batulu ba ne ba.
A ina?
Ba zai taɓa yiwa a ce Sayyidina Aliyun da muka sani ya manta da cewa su Abubakar suna da wannan falala a kansa ba, har ya riƙa musu rashin mutuncin da 'yan Shi'a suke faɗa suna yi.
To ai dai Sayyidina Abubakar kake magana, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, ai ba wani rikicin da ya shiga tsakaninsu har suka bar duniya.
Allah.
Ba wani hayaniya ta shiga tsakaninsu.
Amma ai abin da yasa nake ta faɗan wannan, Malam Abraman, saboda ni ban taɓa ganin mutanen da 'yan Shi'a suke yayata cewa Ba a zaman lafiya tsakaninsu ba sama da Sayyidina Aliyu da ɓangaren su Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman.
Babban abu. Ina. Duk za mu zo mu gani ƙariban, za mu zo ga waɗannan. Alal haƙiƙa ba wani abin da ya faru tsakaninsu. Kuma daga maganganun shi Sayyidina Aliyu din da kuma wato ƙara'in na abubuwan da suke faru a lokacin, za ka fahimci duk wasu ne suka shigo.
Kawai suka zo don su rikita mana addini.
Za mu zo daga wannan abu insha Allah.
su lalata mana tushen addinin mu kawai.
Hatta waɗanda daga baya, bayan Sayyidina Uthman, bayan kashe Sayyidina Uthman, wanda aka zo aka yi wannan yaƙe-yaƙen, ai su kuma tun kafin a yi yaƙin Annabi ya ba su tazkiya cewa muminai ne.
Gaskiya ne.
Ba Annabi yana wannan ya riƙe Sayyidina Hassan ba? Wata rana sai ke cewa inna ibni hadha sayyid.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana wannan ɗan nawa wato jagora ne, Shugaba ne.
jagora ne, shugaba ne.
Sai ce wa sayuslihu Allahu bihi, ko kuma wala Allah an yusliha bihi bayna fi'ataini min almu'minina azimatayn.
Allahu akbar.
Ma'ana akwai yiwuwar wato Allah subhanahu wata'ala zai sa shi ya zamo sanadin sulhu tsakanin wani bangarori biyu manya Na muminai.
na mummuni. Gaskiya ne.
Kaga Annabi ya riga ya nuna cewa baya da ka iya, ya nuna cewa muminai ne da muminai.
Kaga nassi ne bayan da ka iya da shi. Gaskiya ne.
Aka samu wato saɓanin fahimtar juna aka wannan.
Saɓani. Aka yi faɗa.
Kuma hakan abin ya faru, sai na Hassan shi ya zo ya sulhunta tsakani.
Allahu akbar.
Lokacin da ya tanazuli ya baiwa sai na Muawiya, ya ce ya zama shine shugaba, ya sa mai wasu sharuɗa haka da sauransu, ya mai mubaya'a.
Gaskiya ne.
Kuma Sayyidina Hussein shi ma ya mai mubaya'a, duk kuma ahlul baitin da suke raye a lokacin su ma duk suka mai mubaya'a.
Gaskiya ne.
Daga wannan kuma wato mu'jizar Annabi ta tabbata na wannan labarin da ya bayar kafin ya faru. Sayyidina Hassan ya zamo shi ne sanadin wannan sulhu wanda aka kawo ƙarshen wannan rikicin da ake.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kaga kenan hatta su, duk da ba mu zo ba, wanda in mun zo za mu ƙara wasu bayanai sosai akai.
Gaskiya ne.
Hatta su ɗin Annabi ya riga ya nuna cewa su ma fa ba wai imanin ne wannan Ba su da shi ba.
ba su da shi ba. Kuma tabbas akwai
Duk da mu muna faɗa kuma muna ƙara faɗa. A ra'ayinmu a wannan shine waɗannan rikicin da suka faru, sai na Ali shine ya fi dacewa da abin da ya dace, shine wato ya fi dacewa da gaskiya. Waɗancan sun wato abin da suka yi kuskuren fahimta ne. Amma kuskuren fahimta baya nufin cewa ko sun mu ci mutuncin su.
mu ci mutuncin su, mu zage su, mu wulaƙanta su, mu kafirta su.
To, in Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya ba da labarin cewa muminai ne, wata taskiya kake nema a baka a duniya fiye da a ce kai mumini?
Mummunai. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, babu, babu.
Me kake wannan in ka je lahira ba da imanin ba ne zaka sha?
Sosai kuwa.
To su Allah ya riga ya ce ala lisani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam cewa muminai ne.
Muminai.
Kaga shikenan magana ta wuce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda in mun zo kuma warware abin, lokacin da za mu zo warware abin, mutane za su ga irin ƙarerayin da aka wannan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma irin wato wasu da suka shigo ta ƙasa suka ƙara ruruta wutar abin.
Allahu musta'an. Allah ya maiwa da masu makirci makircinsu. Kaga kenan mutane ya kamata su shiga taitayinsu, su fahimci cewa wallahi abin da musamman 'yan Shi'a suke yadawa waɗannan ƙarerayi ne marasa asali.
Sosai.
Alƙur'ani ya ƙaryata su, kuma hadisan Annabi sun ƙaryata su, ingantattun tarihi ingantacce shi ma ya ƙaryata su.
Ya ƙaryata.
So babu wani abu na dalili.
Amma ya zama ƙarya ce sirfan.
Yawwa, ko kuma gaskiya ce
Ko kuma gaskiya ce 'yan ƙanƙanuwa sai aka Caccakuɗa ta da ƙarya har aka wani wani ma abin yabo ne.
aka caccakuɗa ta. Sai Gaskiya ne.
Abu ne da ya kamata a ce wato mun yi alfahari da shi cewa wane ya yi kaza. To amma sai a juya shi, sai a ɗan sa mai jambaki da gazal, ko kuma in ce ba jambaki da gazal zan ce ba, a ɗan shashafa mai kwalta yadda zai yi muni ya yi baki, sai a fito mutane da shi saboda dai a ci mutuncin su wato waɗannan mutanen.
Allah ka kare mu daga cin mutuncin sahabban Annabi, ka kuma kare mu daga cin mutuncin wato Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
To Malam Abdulrahman, mun yi magana akan wannan aure, kusan na ganin ban sani ba ko akwai wani abu da yake da alaka da gaba wannan aure din. In ba haka ba, to abin da zan so mu auka kai tsaye da zan so in maka tambaya akan shi kuma kaɗan mana bayani shine abin da ya shafi rayuwar Sayyidatina Fatima radiyallahu anha da zamantakewarta tsakaninta da mijinta. Domin ina yawan faɗan cewa wannan makaranta ce mu muke ciki, tarihin irin waɗannan mutanen makaranta ce. Yanzu ga wani abu da muka ji daga ɓangaren sahabban manzon Allah, irin yadda suka tsaya tsayin daka suka share wa manzon Allah hawaye, ba su bashi ya yi wani abin nan ba a cikin harka auren nan, su suka yi duk abin da ya kamata.
Sallallahu alaihi
Suka tabbatar da irin ƙauna da soyayya da jin kai da yake tsakaninsu kamar yadda Allah ya ba mu labari.
Tabbas.
Sannan kuma wato wannan kaga abu ne da ya kamata mai kyau da ya kamata a ce mun kwaikwaya daga waɗannan manyan mutane, sahabban Annabi Muhammad. Muna zaune a junanmu, mu taimaki junanmu a cikin wasu abubuwa inda suke da buƙatar mu taimaki junanmu a kansu ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ban san abin da kake ɗauke da shi ba dangane da abin da ya shafi rayuwar Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, dan shi ma naqtabis min tilk min dhaka nur, ma'ana mu dan kwakulo ko mu dan dosano daga wannan hasken, la'alla Allah ta'ala ya fa'idantar da matanmu da 'yan uwanmu mata daga wannan wato irin zamantakewar da ya kamata a ce sun yi da mijinsu.
Tabbas.
Na'am.
Tayyib, abin da ya shafi zamantakewa ta ita wato Nana Fatima radiyallahu anha, a kusan wato duk wanda ya dubi ita Nana Fatima da kuma Sayyidina Aliyu, ya kuma dubi irin tarbiyyar da suka samu, ya san wato irin zamantakewa da su yi zamantakewa ce da Allah subhanahu wataala ya tsara kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita.
Gaskiya ne.
Na farko wato sun yi zama na mutunta juna da kuma wato jinƙan juna da kuma wato yi wa wato juna taimako kuma taimakawa juna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ita tana yi wa mijinta biyayya kamar yadda ya dace, shi ma kuma yana iya ƙoƙari ya ga cewa ya yi duk abin da ya dace wajen wato ya ga ya kare mutuncinta, ya kuma ta duk abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Banda wannan kuma Nana Fatima kamar yadda aka sani wato mata ce da ba wallaja ce, wallaja kharraja ba ce.
Ma'ana ba ko da yaushe ba ballagaza bace ba dai.
Ballagaza, eh, ba haka take ba.
Eh, Allah kare, ba ita bace ba.
Wato mata ce da Allah ya sa ta wato ya aure, in ba buƙata ta kama ba, ba ta fita daga gidan mijinta.
Allahu akbar.
Dan har akwai abin da ake rawaito a gunta, ake tambayarta, aka ce mata ma khairu malil mar'ati, ma'ana wani abu ne na alheri wato ya fi alheri ga mace. Sai ce Allah tara rijala wala yaruha.
Allahu akbar.
Ma'ana katta ga maza kar su ganta.
Allah
Tara rijala wala yaruha. Kaga ba wai katta gan su ganta ido da ido ba wannan abin take nufi ba, a'a. Kata tana cakuɗuwa da maza, ya zama in ba buƙata ta zama dole sai ta fito din ba, ma'ana ya zama tana gidanta ta kula da aikin da Allah subhanahu wataala ya bata na cikin gida, na kula mata aure, eh, sannan ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta.
A matsayinta na mata aure. Allahu akbar.
To wannan haka ita wato Nana Fatima radiyallahu anha. Kuma kamar yadda za mu gani nan gaba, wato saboda tsananin wato kula da wannan abin nata da kuma bin faɗin Allah wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula dinna, hatta gawarta lokacin da za a kai ta wannan, tana jin kunyar a ce an fita da ita an ɗauko ta irin makar da suke ɗauka ita a wancan lokacin, wadda an sa mata kayan da wani zai iya ganin yanayin surar jikinta a ciki.
Harun jahiliyatul ula. Allahu akbar.
Ba wai a fili take ba, a'a, zanin ma da aka lulluɓe ta da shi, kar wani ya gani ya ga irin surar jikinta.
Ba ta buƙatar wani ya gani.
Kaga wannan abu ne da matan ya kamata a ce su koya, su wannan.
Gaskiya ya kamata a ce gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi musulunci ya koyar da mace ta kare kanta, alhishma wal iffa.
Alhishma wal iffa.
Kuma me mace take da shi da ya kai kunya kyau?
Babu.
Babu.
Gaskiya ne.
Duk matar da bata da kunya, ita ta sa kayan banza ko kuma ta yi fitar banza, ta je nan yau ita ce can, yau ita ce can, bata da wani alheri tare da ita.
Gaskiya. Gaskiya yanzu kaga da ka faɗi wannan magana ta Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, wato abubuwa da yawa sun faɗo kwakwalwata da yawa waɗanda za ka ga a yanzu in ka kwatanta su, ka kwatanta irin wannan ɗin da matanmu, wato da wannan mata a wannan zamanin, wato sai ka ga abin wato kawai dai mutum dai da baya iya yin wani hukunci wanda yake na abu na lahira, amma da sai ka kusan yanke ƙauna ma da cewa to anya ko matanmu kuwa da na zamanin nan kuwa suna kan tafarki. Domin Malam Abdulrahman, irin shigar da zaka gani yanzu da ɗankuna da makamantansu, wato ni dai kullum idan na ga irin wannan ɗinkin, musamman kuma ka ga mace ta sa shi ta fito, wallahi babu hadisin da yake faɗo min irin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ce yake faɗan abin nan, sinfani min ahlin nari lam arahuma, ban taɓa ganin mutane 'yan wuta, ban taɓa ganin irinsu ba.
Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Sinfani min ahli nari lam arahuma. Ana akwai wasu 'yan wuta biyu kala biyu da su wanda shi a zamanin shi abin bai faru, bai gansu da idan shi ba.
Yawwa, kala biyu bai gansu ba.
Amma nan gaba su zo.
Sai nan gaba za su zo. Kaga manzo sama a ciki ya faɗi me? Ya ce wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat lu'ursun ka asimatul bukhtil ba'ila.
Yatun ariyat milat ma ilai.
Ka gani? A wata riwaya ma la yadkhulul jannata wa la yajid rihaha.
Yace la yadkhul aljanna wala yajid rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza.
Subhanallah. To ka duba wannan hadisin.
Tabbas.
Manzo sallama yake tsoratar da mu cewa mata kaga sun fito kasiyat, ga kaya a jikinsu ariyat, amma tsirara suke.
Ariyat, tabbas. Tabbas.
To ni ban taɓa fahimtar fassarar wannan hadisi ba, Malam Abdulrahman, sai wannan lokacin.
A dama yadda annabi ya faɗa din shi bai gansu ba, tana iya wa sahabban ma da suka ji wannan hadisin suka rawaito mana, su ma ba su fahimta ba, saboda duk da cewa sun fito daga jahiliya, amma fitsarar jahiliya ba ta kai wannan fitsarar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ma'ana hatta a jahiliyar akwai ɗan yar kunya haka da sauransu, mata ba sa irin waɗannan shiga-shiga. To har lokacin annabi da ya zo kuma aka abubuwa suka dawo normal, ya gyaggyara musu abubuwan da ba sa yi daidai a cikin jahiliyar, kaga ba ma tunanin cewa za su ga ire-iren wannan abubuwan. Shi yasa mu ne na zamanin da mu ne na fahimci asalin mai hadisin yake magana akai.
Gaskiya ne, aiko muna fahimta.
A muna fahimta.
Dan ni dai wallahi ina gaya ma ban taɓa fahimtar fassarar wannan hadisin ka ce wai mutum da kaya a jikin shi kuma tsirara yake ba, sai akan irin wa'innan kayan da zaka ga yara suna sawa kuma iyaye suna kallo.
Wallahi. Wanda za ka ga wai suke cewa ga inci inci sai an gwada jikinta saboda ka a ƙara wani abu. Akwai labarin da wata baiwa Allah take bani na wata da ta gani ta zo da irin wannan ɗinkin gidan biki. Aka sai wata ta gani ta ce wannan ɗinkin ya burge ta. Irin ta cire ɗin nan a nuna mata, wallahi kasa cirewa ta yi.
Ta kasa cire rigar.
Sai da reza aka farka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta sa rigar ta kasa cirewa.
To yanzu kaga abu nawa ne a nan gurin? Ga tsaraici an yi, ga asarar dukiya.
An yi, tabbas.
Tun da yanzu wannan ai asarar dukiya ce.
Sosai ma.
Ya za ka yi amfani da kayan da ba zai ciri ka mayar ka sa ba, sai an sa reza an ɓarga shi? Da kuɗin ɗinkin da za ka bayar da wanda ka bayar da waye da sauransu, da asarar dukiya.
Tabbas. Duk almubazzaranci ne wanda sai Allah ya tambaye ka, sai kai bayani akai.
Da almubazzaranci ne. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Da ko duk naira ɗaya da Allah ya baka, ba ya baka ba ne don ka wannan banzanta da ita ko wani abu.
To kaga yanzu irin ana faɗar tarihin mata irin wannan. Yanzu fa Sayyidatu Fatima da muke labarin nan nata, ita ce shugaban matan aljanna. To ya to a ce miki ƴar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to waye kamata ki koyi da shi kenan?
Wanda ya kamata duk macen da take so ta je aljanna ta yi koyi da ita don ta shiga ƙarƙashin wato sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Eh, ka ji irin wannan kunya da hishma da take ɗauke da shi.
Tabbas.
Allah ka datar da mu ka kuma inganta mana zuriyar mu. Na Malam Abdulrahman, kan nan mu cika abin ta'aliki.
Amin, amin. So banda wannan, kamar yadda na faɗa, wato mata ce mai ƙoƙari wajen hidimta wa mijinta.
Wajen hidiman miji, ka ji wata sifar ta daban.
Eh, tana hidimta wa mijinta sosai, duk abin da ake buƙata a gida tana yi.
Allahu akbar.
In ban manta ba, akwai hadisi da ya tabbata cewa wato saboda tsananin wannan aiki da take yi, har sai da hannunta ya baroro ya kanta niƙa.
Ok, lokacin da hadisin da yake magana tana niƙa.
Tunda ka ga ba irin zamanin nan ba ne, muna ɗan injin ɗin niƙa.
Niƙa.
In ma ba injin ɗin niƙa, akwai ɗan wannan su blender a gida da za a ɗan su wato bil haƙƙi ake yin abun.
Dutse ne dama da dutse. Gaskiya ne.
Da hannu za a ɗauka dutsen niƙa ne, za a ɗauka a ta murza har sai an yi wannan, kuma kullum abin da za a yi kenan.
Gaskiya, gaskiya duk wanda ya rayuwa a karkara ina ganin a yan shekaru irin namu ma ya san shi gaskiya.
Eh, zai san ire-iren wannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Duk da cewa mu ɗin ma ba mu samu asalin yadda yake a da lokacin da babu wata hanya kwata-kwata sai wannan hanyar ba.
Eh, gaskiya lokacin da sosai kuwa sosai.
To shi Nana Fatima radiyallahu anha ta kasance saboda tsananin wato niƙar da take yi, hannunta sai da yi baroro ya kanta.
Inna lillahi
Sayyidina Aliyu kanshi a lokacin saboda jan ruwa da yake yi radiyallahu anhu, tunda kaga irin rijiyoyi na Hijaz.
radiyallahu anhu. Gaskiya.
Hijaz guri ne da bai da ruwa sosai, sahara ta fi yawa.
Sahara.
Kaga rijiya, ana son a samu rijiya haka sai an ɗan shiga ƙasa sosai, ana sai an zurfafa ta sosai.
Gaskiya to. Da ba raƙumi ma ake sawa ba wani zubin a ɗaura mai ya ta.
A ɗaura mai wannan yana jawowa ba. To ya ce saboda tsananin jan ruwa shi ma wato sai da abin ya mai tasiri a cikin shi.
Allahu
Saka wata rana suka ji labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato an kawo mai bayi.
akbar.
Da suka ji wannan labarin sai na Ali yake cewa to kin ji abin da fa yake wannan, an kawo mahaifinki bayi, ba kya je ki ɗan roƙa mana ba?
Ɗan samu sauƙi.
Eh, a kawo a ba mu khadim, baiwa kenan, sukan amfani shi baiwa ko bawa duka, wanda zai dinga ɗan rage mana wannan wahalhalun aikin.
Ɗan rage musu aiki.
Da ta faɗa mai haka, da ya faɗa mata haka, sai ta ga wannan shawara ce mai kyau.
Allahu akbar. Ka ji rayuwa malam sadida.
Eh, saka sai ta tafi.
Masha Allah. Bata ce ni za ka tura ni kaza kaza ko ta yi wasu surutai.
A ina ba ta yi wannan ba, ta yi wannan ba sosai.
Allahu akbar. Istahsanat fikra, ta ce wannan fikira wannan abu ne mai kyau.
Haka ta tafi ta je gidan. A wata ruwaya ba ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai samu Nana Aisha radiyallahu anha, sai ta faɗa mata, Annabi zo ta faɗa mata.
Allahu akbar.
Wanda kamar yadda ya gabata, wani na nuna kyan alaƙar take tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Inda ai ba ita kaɗai bace mata a gidan, akwai sauran matan, kuma kowa ta miƙa wannan saƙon za ta isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Zai isar. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma in ma ba ta miƙa mata ba, ai gidansu kusa kusa ne, ba wai nesa ba ne.
Gaskiya ne. Za ta iya kirdadan lokaci ta dawo.
Eh, za ta iya kidaya lokaci ta sanar da shi.
Gaskiya ne.
To da Annabi ya dawo, na Aisha radiyallahu anha ta sanar da shi abin da yake tafe. Annabi sai ya taho da kanshi lokacin dare yayi, har ma sun kwanta su yi bacci. Ya kwankwasa musu ƙofa, suka buɗe, sannan ya zo. Da ya zo sai ya zauna a tsakaninsu.
Ma'ana ga Sayyidatina Fatima a nan, ga Sayyidina Ali a nan, sai maza Allah ya suka buɗa mai ya zauna tsakiya.
Ga Sayyidina Ali, sai ya zauna a tsakaninsu. Eh, sai
To shine uban amarya uban ango.
duk shi ne. To da ya zauna sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ya samu saƙonta da kuma abin da take so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce amma ba na shirya da ku wata hanya ba, wai khairu lakum min khadim, wanda in kuka bi wannan hanyar ya fi a baku wato waɗanda za su taya ku aiki, ko kuma mahidimta, ko kuma me ake ce musu, bara ake cewa ne, barori.
Shine dai barori.
Eh, ya fi a ce kuna da barori,
Ya fi a ce an ba ku 'yan aiki ɗin da kuke nema.
yan aiki. Eh, to da ya faɗa musu haka suka ce tabbas bala, abin da muke so kenan. Kaga ma'ana
Ma'ana suna tunanin su yanzu abin da suka je nema ma, ma'ana manzo Allah zai ba su sama da shi. Eh.
Eh, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa abin da za ku yi wanda ya fi wannan shine idan kun zo kwanciya, idan awaituma ila firashikuma, ma'ana kun zo za ku kwanta, fasabbihullaha 33, ma'ana ku yi subhanallahi 33,
Allahu Allahu akbar.
Wahmadullah shi ma 33, ma'ana ku yi alhamdulillah shi ma 33, sannan kuma sai ku ciki da Allahu akbar 34, 100 kenan.
Allahu akbar.
Sai ce to wannan ya fi a baku wani ɗan aiki da zai dinga taya ku aiki.
Allahu akbar.
Da ya ko faɗa musu haka, saboda sun tarbiyyantun kuma sun san magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kaddara shi kuma sun san girman maganar shi.
Gaskiya ne.
Yana faɗan haka, yana faɗan hakan ku ba su sake zuwa sun nemi a ba su.
Kuma sun san hakan shine mafi alkhairi. Radiyallahu anhu.
Kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga dama ai ba kamar maganar ɗan aiki.
Zai iya ɗauka ya ba su bila adadin.
In Annabi zai ce mutanen garin Madina ku dinga zuwa kuna wa Nana Fatima aiki, kuna taya ta aiki, kuna mata kaza, kuna mata kaza, za su yi.
Wani sahabin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me zai hana?
Gaskiya ne.
Ba wanda zai hana.
Ba abin da zai hana.
Ai wato sharaf ne ma gare su a ce ga sun zo suna wa Nana Fatima da Sayyidina Ali aiki, ɗaukaka ce gare su.
Aiki. Wallahi tallahi. Wallahi ɗaukaka ce.
To amma Annabi bai haka ba.
To ko a yanzu Allah na tuba za ka ga gayyar soɗi, mace kawai wata da mijinta ya zama ciyaman ko kansila, za ka ga kawai 'yan unguwa shikenan kuma ana ta zuwa ana ta waye.
An koma mata wannan sosai.
Ba fa muna magana gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ba, yanzu su matan da suke irin wannan matsayin da muke wannan magana sun sani. Wasu haka kawai suke shigowa su zo su ta musu aiki suna kwance.
Tabbas. Sosai ma.
To kaga kuma ina a ce Sayyidatuna Fatima a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidatu Nisa'il Alamin, shugaban matar talikai gaba ɗaya.
Sayyidatu Nisa'il Alamin. Tabbas. Tabbas.
Amma haka suka haƙura.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna musu ga abin da ya dace, kuma suka haƙura suka ci gaba da yi. Dan har ana tambayar Sayyidina Ali da ya ba da labarin wannan hadisin, yake cewa tun da nake ban taɓa misin ɗin wannan addu'a ba, ma'ana ban taɓa kuɓuce min ba, ban taɓa zuwa na kwanta ban yi ta ba, saboda tsananin ɗaukan abin da muhimmanci da shi da ita wato matar tashi na Fatima radiyallahu anha, sun ɗau abin nan da muhimmanci.
Allah ya Allah. Allah ya Allah ka datar da mu. Wasicin Annabi Muhammad. Matar tasa Sayyidatina Fatima.
Sai wani haka a gefe sai ke ce mai wala ta Siffin, ana har wato daren Siffin,
Daren da suka yi yaƙi tsakanin shi da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhum ajma'in.
Sayyidina Muawiya, sai ya ce wala ta Siffin, ma'ana hatta wannan daren bai manta ba.
La ilaha illallah.
Ya ce da farkon daren haka ya manta, can ya tuno ya yi ƙara'i.
Ya tuno. La ilaha illallah.
Ma'ana saboda tsananin ɗaukar wato umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muhimmanci.
To Malam Abdulrahman, kafin ka je nan gaba, nan mu je wata gabar, gaskiya ya kamata ka ɗan yi mana jan hankali a nan gurin ta fuskar abubuwan da suke cikin wannan kisan na ɗan fa'idodi wanda ya kamata a ce tabbas da mata da kuma wannan gaɓoɓin da ka faɗa a ce mu ma mun ɗan fa'idantu da shi?
Eh. Eh. To akwai fa'idoji, wasu sun an riga an ambace su a cikin magana. Amma cikin fa'idojin akwai wato kasancewar mace tana hidimta mijinta.
Gaskiya
Da yawa yanzu za ga akwai, duk da fatawa ce ta wani ɓangare na malamai, shi ma ba duka ba, wani ɓangare ne kuma su ma kaɗan ne na malaman.
ne.
Za ga ana cewa ai mace ba sai ta yi wa mijinta aiki ba, ba sai ta kaza ba. A'a, in akwai matar da ya kamata a ce ba ta yi wa mijinta aiki ba, to na Fatima ce radiyallahu anha, sayyidun nisa'il alamin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani a yanzu, inda aka auri yar gwamna, kai ma ka sani ba zai yiwu ka ce mata ta maka aiki ba.
Haka ne.
Mahaifinta zai turo mata wanda su mata aiki, in ma kai baka da nauyin da ka iya ɗauka. To ita na Fatima radiyallahu anha, mahaifinta shine sayyidul khalqi ajma'in. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna wa mutane cewa ba wai wani abu, ko so ɗaya Annabi bai taɓa furtawa da bakin shi cewa ba dole ba ne mace ta ba mijinta aiki.
Gaskiya ne.
Bai taɓa furtawa ba. Da Nana Fatima kuma ta zo ta mai wannan maganar, ta faɗa mai irin wahala take sha.
Bai ce mai da Sayyidina Ali bai wato challenging din Sayyidina Ali cewa me yasa kake wahal min da ya ba.
Eh, a ba ma wannan ba, zai iya dubawa yanayin su ya ce eh, kin ga yanayin ku ne, ba ku da wannan, ku ci gaba da yi, a ci gaba da haƙuri, duk da ba wajibi ba ne a kanki. Annabi bai faɗi haka ba, bai faɗa ba.
Bai faɗi wannan ba, gaskiya ne.
Sai ya nuna mata ta ci gaba da wannan, sannan ga kuma wasu azkar da ya kamata a ce ta kula da su ita da mijinta.
Gaskiya ne. To wato abin ni da nake fahimta, Malam Abdulrahman, wannan fa ina gani yana ɗaya daga cikin manyan sirrika da wannan Allah Maɗaukakin sarki da shi ya ƙara naɗa Sayyidatina Fatima, ya ƙara bata wannan falalar.
Eh. Tabbas kai.
Tunda ka duba wasicin manzon Allah dama me ya ce mata? Ya Fatima binta Muhammadin i'mali, ki yi aiki.
Tabbas.
Wani daga cikin manyan ayyukan ya mace a wazifa ta aure, a zamantakewa aure, akwai abin da ya shafi ɓangaren kula da miji da hidimta masa.
Tabbas.
To kaga kamar yanzu abin da mu muke fahimta a wannan ɓangaren, misali su mata irin waɗannan sun san cewa aure wato wata ibada ce ta musamman wadda Allah yake ba ma mutum lada a kanta.
Sosai ma kuwa. Tabbas.
Ta san cewa ɗauko ruwa ka miƙa wa mijinka, ya sun san cewa me, ta san cewa wato ta san cewa lada za ta samu,
Wata sadaka ce, kamar yadda shi ma mijin in ya ɗauko ya bata sadaka ne, ita ma in ta mai wannan aikin duka.
lada zai samu. In ya je ya nemo zai samu lada. In ta zo ita kuma ta gyara, ta girka, ta yi masa hidima, za ta samu lada. To abin da zai baka mamaki yanzu, za ka yi mamaki wallahi, wani zubin mutanenmu sai ka ga mace da hankalinta da tunaninta da wayewarta, ta yi boko, tana da ɗan tarbiyya ta addini, amma sai ka tana kyamar yi wa mijinta hidima.
Tabbas.
Kuma abin da zai baka mamaki shine sai ka samu wasu mawaƙa can waɗanda suke ba su da alaƙa da tarbiyyar musulunci suna alfahari da cewa mazajensu ba a hotel suke zuwa su ci abinci ko a club ba, a'a, su ne suke musu abinci.
Tabbas.
To kaga an bar abin da asali muka gaje shi tun tale-tale daga iyayenmu irin su Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, an kuma an ɗauki wani abu wanda yake na daban.
Tabbas a daban ka.
Eh.
Kuma ai ko da ma a ce wato addini bai kawo irin wannan ba, aka mai yadda muke jin masu hikima magana suna faɗa, suna cewa at-tariqu ila qalbin rajuli batnuhu.
Gaskiya ne.
Ma'ana hanyar da mace za ta bi ta kai ga zuciyar mijinta ta cikin shi ne. Ma'ana in ta kyautata mai wajen kula da abincin shi haka da sauransu, to yana ƙara yawa, yana ƙara danƙon soyayya.
Gaskiya, ta kula da shi. Kar ta bar shi da yunwa. A sosai gaskiya. Duk namijin da yake da mata ya sani, to mutumin da zaka je ka sha wahala ka fito kana jin yunwa ka yi waye, kuma ka zo ka tarar mace tana bacci, ai kaga bata nemi a zauna lafiya ba, bata ma yi niyyar ɗora abinci ba.
Tabbas. A ina bata nema ba gaskiya.
Kaga lokacin da tunaninka zai riƙa
In ma ta ɗora, in ma ta yi abincin, wata zaka bata damu yayi kyau ko tsafta abincin haka da sauransu.
yawwa kawai irin wato zaka ga irin kamar wato ka ce mace so take kawai dai ita dai kawai dai ta gama ta baka.
Ta dai gama dai a kawo ma dai haka, karkaje cewa bata yi ba.
Eh, kafin ka ce me shi yasa ka je wasu matan suna, ko ka je wani namijin aka kama ya ce shi baya ci, saboda ya san kawai dai an yi ne dan wato kawai dai a rufe masa baki.
Tabbas. A rufe mai baki kare wannan ma tabbas.
To kaga wannan ya kamata a ce wannan babban tarihi da muke gudanarwa, lallai kamar yadda muka faɗa, muna ta fatan da kasance 'yan uwanmu mata sun ɗauka. Kun dai ji irin yadda Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha take hidima, take hidimta wa mijinta, take tsayin daka ta ga cewa ta gamsar da shi ta fuska abin da ya shafi hidindimu na cikin gida, tsayuwa akan abincinsa da abubuwansa, Har hannunta kanta yake yi. Ya ce kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban matan aljanna. So Malam Abdulrahman, ina ganin domin ana nuna min lokaci yayi, mu dakata a nan, sai wani zagayen na gaba sai mu dora daga inda muka dakata. Da haka masu kallon mu da bibiyan mu, duka duka abin da lokaci ya bamu damar kawo muku kenan a cikin wannan zagayen na wannan shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai. Da fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu. Da wannan ne kuma nake cewa mu huta lafiya, tare da yin godiya ga gidan talabijin na Wisal Hausa wanda ya kawo muku wannan shirin da kuma ma'aikatansa gaba ɗaya. Sai wani jikon Allah maɗaukin sarki ya kai mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.